Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar gidan magani daga Alkur'ani, barkanmu da safiya da fatan an tashi lafiya. Ya gida, aiki, ya himma, ya lamura, jama'a, ya harkokin. To masha Allah rabbi ta'ala, alhamdulillah. A yau gani ɗauke da sirri na samun arziki yanzu yanzu nan take. Sallam. Wannan sirrin samun arziki ne yanzu yanzu nan take, alfarma annabi insha Allah. Sirrin na mujarrabi ne, samun buɗewar harkokinka za su buɗe idan kana fafutuka, kana ta buge-buge akan harkar rayuwa, kayi kayi abubuwa sun ƙi sun ƙi cinjewa. To wallahi ga sauƙi ya samu na daidai wanda ma ya zama na cewa matsakaicin ƙarfin da ba su da halin wani abu sadaka mai ƙarfi, to wannan dama ce gare su babba insha Allah rabbi ta'ala. Za a ga biyan buƙata, za a ga fatahi da jalabi da luɗufi alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sirrin gwani na sosai akan wannan samun buɗe-buɗe da fatahai insha Allah rabbi ta'ala. Za a jarraba, za a ga biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Na masha Allah. To yadda abun yake, da farko yadda za ka yi shine, za ka samu ƙasar gidan tururuwa. Za ka samu ƙasar gidan tururuwa, ƙasa guda bakwai, wato ƙasar gidan tururuwa bakwai za ka samu. Idan ka samu ƙasar gidan tururuwa guda bakwai, to sai ka zo sai ka baza a ɗaki na wanda kai kaɗai za ka riƙa shiga ɗakin haka. To sai ka zo ka rubuta wannan hatimin da ka gani a rubuce, shi za ka zana a tsakiyar da za ka rubuta almalu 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 a tsakiyar rijiyar hatimomi guda biyu ɗin, za ka rubuta almalu almalu a ciki. To sai ka samu binta sudan da lubban zakar da ƙarin albarka insha Allah rabbi ta'ala. Binta sudan shi za ka ga shafawa a suturarka, a jikinka. Sannan su kuma ƙarin albarka da a sauran lubban zakar da su ka riƙa yin hayaƙi. To inda za ka yi, za ka yanke kumbanka, za ka yi aski, za ka gyara, ka gyara jikinka sosai, ka sa kayanka masu kyau, ita samu a samu sabbi a ɗinka. To sai a zo a yi wanka irin na janaba, sannan a shiga wannan aikin. Aikin ana yin sa tsawon kwana 41, kullum za a yi ne. Kullum za ka karanta iza waqa'atul waqi'a, surar dukkan ta kafa 43 za ka karanta. To amma duk inda ka zo kafa 10 na surar, za ka tsaya karanta salamun qaulun rabbir rahim 313, salamun qaulun rabbir rahim sau 313, duk inda ka zo kafa 10 haka za ka karanta shi kullum, kafa 43 na iza waqa kenan. Sannan salamun qaulun rabbir rahim 313 duk inda ka yi kafa 10 na iza waqa. To haka za ka yi har ka gama, ka yi yau, ka yi jibi, ka yi haka dai har kwana 41. Kuma kafin ka fara aikin za ka sadaka da abinci da kuɗi da kuma sutura, su za ka sadaka su kafin ka fara wannan aikin. To insha Allah rabbi ta'ala, kana gamawa aikin, kana gama wannan adadin kwanakin da aka ɗiba na 41 nan, kawai abin da za ka yi sadakan dabino ne guda 313. To billahi la ilaha illa huwa, za ga Allah zai, yadda Allah zai buɗe maka harkoki, za ga yadda arziki zai zo gaba gadi. Kun san yadda iza waƙa take, da annabi ya bayanin ta, sura ce wacce take kawo arziki yanzu yanzu nan take. Wannan in ji manzon Allah ne ma sallallahu alaihi wa sallam. Sura iza waƙa tana kawo arziki yanzu yanzu. Duk mutumin da yake so ya rabu da talauci, ya je ba talauci, to ya riƙe iza waƙa ma. Haka aka ce ko da dare ka karanta da kafa bakwai ko kafa ɗaya ma ka riƙe da dare, sannan ko kuma aka ce bayan sallar asuba ka karanta da kafa ɗaya ma, haka yana sa mutum ya rabu talauci na har abada. To in ka riƙe wannan aikin nan ka yi shi, to in Allah yadda za ka ga buɗi sosai a rayuwarka in Allah yadda. Masha Allah. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya ya tuntuɓa ta alamar waya ta kamar haka 070 80985580, daga ƙarfin almajirin Abubakar Mahmud wanda aka fi sani da jikar Tumin Yasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.